Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo shine halattaccen wanda karamar hukumar Gwale take buƙata. Duk wani abu da yake sabanin wannan, muna faɗa, muna ƙara faɗa da kyakkyawan murya, mu muke da kayan yaƙin da zamu tunkari kowa. Ba ƙasa da awa 48 waɗansu mutane from nowhere za zo suna cewa su 'yan takara ne, wannan 'yan takakara ne.
Karamar hukuma ta Kiru, inda aka ajiye ɗan takarar da ma ba shi da sahihin takardun makaranta. Ɗan takarar nan fa shine chairman CRC, an kama shi da badakala iri-iri. A wannan dama da ya samu, badakalan nan mun je da ita gaban jagoran mu, mun karanta masa. Madugu ya ce za a kalli wannan matsalar, za a gyara. Ƙarshe ba a gyara ba.
Na gode da duk zancen da Garba Kore zai yi, zai ce amana, amincewa tana Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya, amma ya ce duk wanda zai yi wani abu wanda ya danganci makirci ko cin amanar siyasa, to yana cikin jam'iyyar ta APC. Shine kai ma ka sana a jikin su Ganduja, ka zo kai wa Gidada abin da kai masa.
Kira ga dattijan arziki Garba Kore ya ƙoƙari ya samu haɗin kan sanatocin nan guda biyu, Barau Jibrin Maliya da Kawu Sumaila, a yi ƙoƙari a takardun Rabi'u Musa Kwankwaso, a samu Babu Ganduje shi gaba, a samu mai aiki, saboda rashin aikin Kwankwaso a jihar Kano ƙalubale ne mai matuƙar gaske.
Tsohon ɗan takarar majalisar tarayyar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, Honorable Aliyu Umar Ibrahim Mai Shinkafa kenan. Duka dai a cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu raro, assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Hotoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. To mu somo shirin na wannan lokaci kai tsaye da batun yadda al'ummar tsakiyar Kano ke ci gaba da bayyana kalaman murna da farin ciki da samun dacen kujerar Sanata Rufa'i Sani Hanga, musamman ma a wannan lokaci da ake ciki na neman ɗauki, wanda koda cikin mabiya imanin siyasar jam'iyyar APC Kano irin su matashi Sani Idris Ɗan Kunkuru ya ce tabbas hamayyar siyasa a nan ba za ta hana su faɗar gaskiya ba, kususan ma dai dangane da ayyukan alkeran Sanata Hanga.
Mun gaya wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kano Central, Distinguished Senator Hanga za ku ga aiki. To ga aiki ya tabbata, ba wai wai ba. Yanzu je ka Hotoro bayan makabarta, je ka ga mulmulan titi. Kai, a Kano Central fa ƙananan hukumi sun kai guda takwas wanda a yanzu aikin titina ake da aikin sa sola sola. To wannan dole ne mu gode da Distinguished Senator Hanga. Ina 'yan hasada, ina masu cewa in sanata yi abin alkhairi za su zo su yaba? To ga sanata yana abin alkhairi, ku zo ku yaba inda gaske kuke. In dai siyasa kuke da son ci gaban al'ummar jihar Kano, musamman Kano Central, to ku zo ku yaba Hanga. In ba ku yaba ba, to hasada ce da kuma rayin fahimta irin ta siyasa a gare ku.
Ga su nan su kuma 'yan Kano Central din suna ta kuka.
Ana gaya maka magana ta kare. Makarantu an gina ajujuwa sun fi 40. Ga mahina kwanan nan za ka ga mahina Hanga na yawo. Yanzu je ka kasuwar ta 'yan kifi, ka je ka ga yaran da suke yanzu sun fara zama masu arziki dalilin Hanga ya yi empowerment. Masu POS, salamu alaikum. Ungogo da Minjibir, salamu alaikum. Za mu shigo, za a yi aiki da ikon Allah. Da wannan nake gaya wa jam'iyyata ta APC a matsayina na kundin kaza, APC a Kano Central ke shiga cikin la haula wala quwwata. Idan ba dan ma irin su Injiniya Idris Wada Sale ba, na rantse maka da Allah da tuni na gaya maka cewar APC sunanta sorry a jihar Kano babu ita, sai dai idan ka wuce gaban kwanar Dangora.
Kuma babu mamaki jin irin waɗancan kalaman da ke fita daga bakin matashi Sani Idris Ɗan Kunkuru ɗin nema har suka ɗauki hankalin takwaransa na jam'iyyar APC, wato dai matashi Salisu Gishiri Dosara Asiri Kuti Malam na Tsahare, da yake shigowa da wani jan hankali ga mahukuntan ƙasar nan akan halin matsin rayuwar da al'umma ke fuskanta, kuma suka yi gaba da gaba da shi kuma rijiya gaba dubu.
Magana ta gaskiya, jam'iyyar APC tun daga hawan gwamnatin Muhammadu Buhari abinda i kawo yanzu, dan Najeriya babu abin da muke karɓa in ba yunwa da tsadar rayuwa da tsadar fetur da gas da bakin mai da kayan abinci, garin masara, hinkafa, wake, komai yayi tsada. Saboda haka nake kira dan Allah dan Annabi, Abdullahi Kwanzi Rangaza, nake kira ga su Alhaji Sula Nefa da siwa Allah siwa Annabi su dawo jam'iyyar NNPP, domin na tabbatar da cewar mutum ne mai amfani kuma mai taimaka al'umma, su jagoranci su gaya wa Tijjani Amuru, su Alhaji Sula Nefa, dan Allah dan Annabi, Abdullahi Kwanzi Rangaza mutum ne mai taimako. In kaga Allah albehe a jam'iyyar APC, sai dai in kayan aikinsa za a karɓa. To yanda nake ganin kwakanansa ya fito takarar ciyaman a karamar hukumar Ungogo, Alhaji Tijjani Amuru, kuma na tabbatar da cewar shi kansa mai kihin karamar hukumar Ungogo ne Kwanzi, kuma mai kihin Ungogon gabas ne, ga kuma dan gabas ya fito zai haɗa Ungogo da yamma, gabas da yamma, kudu da arewa, za a taimaka wa mutane a ayyukan raya ƙasa.
Ya nuna yana sha'awa ne.
Ai mu kira muke yi saboda jam'iyyar APC a ciki ike kuma ta gasa ɗan Najeriya tsakuwa a hannunsa.
Ba ko kawo ta ba.
To mu muka yi tallan APC amma mun yi da na sani.
To amma da yake matashi Salisu Gishiri Dosaran ya koka cikin kalamansa da salon Ludayin gwamnatin jam'iyyar su ta APC mai mulkin ƙasa, duka dai daga jam'iyyar. Da alama a iya cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, musamman ma dai a ƙaramar hukumar Taronin tsohon ɗan takarar majalisar tarayya Honorable Malam Nasir M Ja'oji, mamba a kwamitin gudanarwa a kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Potiskum ɗin jihar Yobe, da muka joshi na wannan jawabi a yayin rabon kabakin kayan alkhairi na babura da kuɗaɗe tare da keken ɗinki a ƙaramar hukumar Tarauni.
Muna manyan baƙi da jagorori da wayanda za su amfana da wannan gidauniya, muna musu barka da zuwa, ko muna musu addu'a yadda suka zo wurin nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa lafiya. Wannan tallafi ne za a yi na mutane 484, wanda mutum huɗu za su samu naira miliyan ɗaɗɗai, mutum 200 za su samu naira 100,000, mutum 100 za su samu naira 50,000 50, mutum 100 za su samu naira 20,000 20, mutum 50 za su samu keken ɗinki, sannan kuma matasa za su samu babura Jincheng da Royal da Kago guda 30. Sannan wannan duka muna yi ne cikin ƙoƙari na jam'iyyarmu na APC bisa jagorancin babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma taimakawa da muke yi da kuma ƙara kira da jagorori a ci gaba da ƙara tallafawa saboda a magance matsaloli da wannan ƙasa tamu ta tsinci kanta a ciki. Kuma za mu ci gaba, wannan so mun taɓa ne, ba ma mu fara ba. Yanda muka raba babura, muka raba kuɗi, to za mu raba motoci da gidaje da abubuwa da dama insha Allah. Wannan ɗan ba ne muka sa a ƙaramar hukumar Tarauni, in Allah ya da jihar Kano ma baki ɗaya.
Rufe bakin Honorable Malam Nasir Ja'ojin ne ke da wuya sai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da jawabinsa ta bakin wakilinsa a wannan waje, wato Honorable Muktar Unguwar Gini.
Na tsaya a nan ne domin na wakilci shugaban jam'iyyar APC na ƙasa sakamakon aiki da ya taso masa a yanzu haka yana jihar Edo, domin zaɓen gwamnan jihar Edo ya tunkaro, domin ƙaddamar da wani aiki na musamman. Amma na tabbatar muku da cewar zuciyarsa tana wannan guri mai albarka. A saƙon da ya umarce ni faɗa cewar yana cike da farin ciki da Allah Subhanahu wata'ala ya kasance Malam Nasiru Bala Ja'oji yana ɗaya daga cikin 'ya'yan da yake alfahari da su. A cikinsu ya ce matasa biyu ba zai manta da su ba, waɗanda suke tiritiri da al'umma, musamman a wannan kangi da muke ciki, kashi biyu: na farko da rashin gwamnati a matakin jiha, na biyunsu da tsadar rayuwa yadda take ciki. Ya ce ba zai manta ba cewar waɗannan matasan guda biyu lalle ilalla sun haifu kuma 'ya'yansa ne, da Abba Kabir Bichi, dan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Bichi, da Malam Nasiru Bala Ja'oji. Ya ce yana alfahari da waɗannan mutum biyun, kuma yana kira gare su da kada su ja baya, lalle ilalla wannan aiki ne na alheri a musulunce da kuma yanayin rayuwar mu ta siyasa. Sannan yana kira ga al'umma a ci gaba da wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya addu'a, Allah Ubangiji ya ba shi ikon fito da hanyoyi domin sauƙaƙawa al'umma.
Honorable Muktar Unguwar Ginin yana faɗin hakan ne da hakan kuma kai tsaye mu sauko kan sha'anin siyasar Kano baki ɗaya, musamman ma dai akan batun shirye-shiryen tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi, da za mu fara da kalaman Honorable Murtala Hussaini Mai Kifi, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC, da muka jo shi na wannan jawabi a lokacin da ya ziyarci ofishin jam'iyyar a ƙaramar hukumar domin neman tabarrukin shugabanni da jagorori.
Mai girma ciyaman, kamar yadda muka zo gabanka a matsayinka na shugaban jam'iyya na wannan karamar hukuma ta mai albarka ta karamar hukumar Kumbotso, a bisa al'ada a siyasance duk mutumin da yake sha'awa ta tsayawa takara, bisa al'ada yadda muka sani tun iyaye da kakanni, ana bujirowa ɗauko takarda a kawo wa shugabancin jam'iyya da caucus da elders da sauransu. Wala cikin ikonsa wannan ce ta sa muka cewa mun ya kamata mu cika wannan ka'ida kamar yadda ake yi bisa al'ada a jam'iyyance. Muka kawo maka wannan takarda ta neman sahalewa da goyon baya da gudunmawa da kuma yarje mana cewa mu zama ɗaya daga cikin mutanen da za su fafata a cikin wannan kakar zaɓe da za a yi ta ƙananan hukumomi da za a yi don shekarar nan ta 2024. Muna maka fatan alkhairi, muna yawa fatan nasara da kai da shugabannin jam'iyya na jihar da na ƙasa gaba ke ɗaya. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da ya kama wajenka. Wani maka fatan alkhairi.
Da kammala jawabin Honorable Murtala Hussaini Mai Kifin ne ke da wuya sai shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Kumbotso, Honorable Sale Sale Zuwa Ciki, shi ma ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Kamar yadda uwar jam'iyya ta jiha ta bada umarni cewa duka ɗan takarar da yake da muradin ɗaya takara a dukkanin matakai, ko kansila ko shugaban karamar hukuma, ya rubuta takarda ya kawo ofishin jam'iyya na karamar hukuma. To yau cikin yadda Allah yau ga Honorable Murtala Hussaini Mai Kifi ya kawo takardarsa ta neman jam'iyya ta sa masa ɗaya takara. Wannan yake tabbatarwa cewa ya cika sharaɗin da uwar jam'iyya ta gindaya. Kuma ganin yadda ya zo da tawaga maza da mata wannan ofis, ban yi mamaki ba, domin na san shi, na san irin jajircewarsa da gudunmawar da yake ba jam'iyyar nan dare ba rana. Duk da Ba gwamnati yanzu na san irin ɗawainiyar da yake da al'umma, kuma na san yadda mu'amalar take tun daga unguwa har zuwa mazaɓarsa har zuwa faɗin ƙaramar hukuma. Saboda haka wannan dandazon matasa da na gani, maza da mata, ban yi mamaki ba, kuma irin waɗannan bayan Allah jam'iyya take buƙata. Kuma ina fata za a je a haɗa kai da sauran 'yan takakaru a yi yaƙin neman zaɓe cikin yakana, kima da mutunta juna, ta yadda duk wanda Allah ya ba za a haɗu a zo a mara masa baya a sami nasarar da ake so a samu.
Shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Kumbotso, Honorable Sale Sahal, zuwa cikin yana waɗancan kalamai ne. Ku zo mu leƙa karamar hukumar Nasarawa domin ɗaukar makamanciyar ta, a yayin da Honorable Injiniya Najib Rabiu Adam shi ma muka joshi na wannan jawabi da ya ziyarci ofishin jam'iyyar APC domin gabatar da takardarsa ta sha'awar tsayawa takara.
Yau idan jam'iyya ta fito ta ce wakili ba kai ne ɗan takara ba, na haƙura. Domin ita jam'iyya uwar kowa ce, kuma dukkanin wani ɗaya da yake so ya yi albarka wajibi ne ya zama answerable ga mahaifansa. In dai kana so ga albarka, in dai kana so wani abu da ka saka a gaba za ka cimma, to wajibi ne ka iyaye ka. Kuma jam'iyya ce uwar kowa. So shi yasa kamar yadda na ga muku a yau, idan jam'iyya ta ce mun wakili ba kai ne ɗan takara ba, mai girma cewa na haƙura, ko a waya ka kira ni ka ce wakili ba kai ne ɗan takara ba, to na haƙura. Mu ne ma insha Allah. Kuma dukkanin wani tunani da ne zan yi yunkuri a takarata, zan fito da jama'ata da abin da na shirya da dukiyata, kamar yadda muke a baya, mu fito mu mara wanda aka ce shine ɗan takara. Amma ina fatan jam'iyya za ta ce ni ne. Domin ina ji a raina cewa dukkanin 'yan takarar nan zan fi su ba wa karamar hukumar Nasarawa gudunmuwa da yadda nake ji a raina, zan so a ce sati mai zuwa ko sati na zama zaɓe na ciyamomi a jihar Kano kuma da mai da takara.
Sidi yayin da Honorable Engineer Najib Rabiu Adam ɗin ke faɗin hakan daga tsakar gidan jam'iyyar APC da dama tuni ƙungiyar da ta kaya a jam'iyyar NNPP wajen fitar da 'yan takara a matakin shugabancin ƙananan hukumomi. Da haka karamar hukumar Nasarawan akwai guda cikin tsaffin 'yan takarar da aka fafata da su, Honorable Abubakar Yahuza Gama Zannan Kwankwasiya, da yake jaddada mubaya'a ga matakin da jagororinsu suka fidda.
Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana aka gabatar da zaɓuɓɓuka na fitar da 'yan takarkari na ciyamomi, wanda mu ma muna daga cikin wanda muka yi wannan takara a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, duk sanda aka yi hukunci to muna maraba da wannan hukunci. Kuma Allah ya yi ba mu samu wannan takara ba, kuma muna biyayya da jagororinmu, musamman shi jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam, yanda aka gabatar da wannan abubuwa. Kuma alhamdulillah mun gamsu. Kuma da haka nake kira ga ainihin mutane wanda suka nuna mana soyayya a lokacin da muke neman wannan takara, domin ba za mu taɓa manta da irin soyayya da muka gani daga yan uwa da abokan arziki ba, kuma Allah bai yi ba. To da wannan nake amfani da wannan dama ne kira ga ainihin mutane waɗanda suka ɗan nuna rashin jin daɗin su da sa kwantar da hankalinsu, kuma su ci gaba da ba wannan tafiya ta mu goyon baya, musamman yanzu da muka sa jagora a gaba wajen samun nasararsa ta takarar shugaban ƙasa a 2027. Kuma shi ɗan takarar da ya samu wannan takara a ƙaramar hukumar Nasarawa, shi Yusuf Imam Ogonboye, ina matuƙar farin ciki da wannan nasara da ya samu, kuma za mu ba da gudunmawa don ganin ya yi nasara da kuma jam'iyyar mu ta yi nasara a wannan zaɓe da yake zuwa.
Ba wai ga Honorable Abubakar Yahuza Gama Zannan Kwankwasiya din ne kaɗai ke gabatar da irin waɗancan kalaman nuna mubaya'a ga jagororin Kwankwasiya akan matsayarsu a ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Kateni kenan da irin wacce ke faruwa a ƙaramar hukumar Dawakin Tofan, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP mazaɓar Dawanau, Honorable Abdul Mai Lafiya, shi ma da ke shigowa da waɗannan kalamai na cewa tasu ta yi kyau.
Mu tamu ta yi kyau. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagoranmu na karamar hukumar Dawakin Tofa, shugaban Kokas Alayhi Sula Ukuliya da Wanau, sun taka rawar gani ganin an tabbatar da Anas Dan Maliki akan wannan mataki da ya zo na karamar hukumar Dawakin Tofa, wata kan ciyaman. Wannan abu da muke ta godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana cewa yau Anas Dan Maliki shine dan takara. An daki kowanne bari, an duba an gani ba wanda ya cancanta da zai riƙe wannan kujera sai Alhaji Anas Dan Maliki. Muna alfahari da wannan abin da jagora ya mana. Dan haka mai girma Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wani abu da ake nema a karamar hukumar Dawakin Tofa ka gama yin sa, ka kawo mana wanda da aljihunsa ma yake yin aiki. Ballanta ma yanzu an shiga aljihun gwamnati za a zo a yi aiki. Dan haka ina so in miƙa wani sako ga Sani Dambo bisa wata fitina da ya zo ya haɗa mana a karamar hukumar Dawakin Tofa, tsohon haraji wanda badakala ce ta sa aka cire shi, aka zo aka bai kujera ma yana jin tsoron karɓar ta ko me yake faruwa, ya ga ba inda zai zo ya yi barna bane. To dan haka Sani Dambo, jam'iyyar Kwankwasiyyar nan da kake gani, wallahi tallahi duk irin irin ku a hankali za su fita. Ina su Rabi'u Suleiman Bichi, ina su da Dangwani, duk irin wannan butulayen duk sun tafi, ba su yi wani tasiri.
Ba.
Duka dai daga karamar hukumar Dawakin Tofan da mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP mazaɓar Dawanau, Honorable Abdul Mai Lafiya ɗin ke faɗin hakan, akwai matashi Samin Ibrahim Auta, shi ma da ya bayyana cikin kalamansa na ƙoƙarin haskawa al'umma nagartar gwaninsa zuma farar saƙa jam'iyyar APC a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Kira da kuma jan hankali da al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, musamman matasa maza da mata, domin su zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu cicciɓa Ambassador Kwamar Rabi Abubakar Tumfafi, garkuwar matasan arewacin Najeriya kuma sakataren mulki na kasuwar Dawanau, domin mu sahale masa ya samu damar kasancewa a wannan kujera ta shugabancin ƙaramar hukuma ta Dawakin Tofa.
Wai misali shine yake nema ko kuma a'a ku ne kuke nema?
Al'umma ne daban-daban daga gurare daban-daban suke ta kiraye-kiraye akan Kwamar da fito ya takara, Kwamar da fito ya takara, saboda abubuwa na alkhairi da yake musu. Shi yake riƙe da matasa, shi yake riƙe da ɗalibai. Kwana-kwanan ne ya shirya gasar ƙwallon ƙafa wadda take ta al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ne, dukkan mazaɓu guda 11 nan. Ya ɗauki nauyin karatun ɗalibai ba a san adadi ba, ya biya wa yara kuɗin qualifying da suka faɗi. Shi yake tiritiri da 'yan jam'iyya tun da aka faɗi zaɓe, ba ma iya 'yan jam'iyya ba, da 'yan jam'iyyar APC da waɗanda ba 'yan jam'iyyar APC ba, in dai kukanka ya je gare shi ya share maka hawayenka.
Daga karamar hukumar Dawakin Tofan matashi Saminu Ibrahim Auta ɗin ne kuma ku zo mu leƙa makwabciyarta, wato ƙaramar hukumar Tofan, ɗan takarar kansilan mazaɓar Tofa, Honorable Abubakar Lawan Rabi'u Tofa, shi ma da muka jiyo shi na gabatar da wannan jawabi a lokacin da ya kai ziyarar neman goyon baya a ofishin jam'iyyar APC da nufin neman tabarrukin tsayawa takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar mai dagin tsintsiya.
Na fito takarar kansila mazaɓar Tofa. Na zo gidan mai girma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Tofa na APC, mai girma Salihu Abubakar, domin jaddada takarata ta kansila na mazaɓar Tofa. Abin da na fito takarar nan, duba ga yanayin shekaru na, ban fi shekara 25 ba, kuma duba da yanayin yadda jam'iyyar APC ta taimaka wa mutane a ƙaramar hukumar Tofa, an samu ayyuka wanda ba a taɓa samun su ba tun da ake siyasa. Duk wani wanda ya yi siyasa a ƙaramar hukumar Tofa ya tabbatar da ba a taɓa samun wani ci gaba da matasa suka yi suka samu ba na empowerment, ofa da sauran duk wani ayyuka da ake so a ga dan siyasa irin matasa an samu. Wannan abu shine ban sha'awa, ya burge ni, kuma domin ƙara wa matasa ƙwarin gwiwa, domin duk abin da aka ce akwai matasa a guri ana samun ci gaba. Duba da yanda waɗanda suka samu mana wannan ayyuka duk matasa ne, ko ba haka ba? To ni ma na haka ne domin ƙara wa matasa ƙwarin gwiwa. Nan gaba ma ba iya kansila ba, ina da abubuwa wanda nan gaba ni kaina zan ƙara rawa wasu matasa kamar ni a fito har takarar ɗan majalisa jiha da sauran duk wani abu da 'yan siyasa ake fitowa.
Honorable Abubakar Lawan Rabi'u Tofan yana waɗancan kalaman neman goyon baya da haɗin kan jam'iyyar su ta APC wajen tsayawa takarar kansila a mazaɓar Tofa. Da hakan kuma ku zo mu sake nutsu cikin bahalatsar rikicin siyasar da ke wakana a jam'iyyar NNPP, duka dai akan takaddamar tsayar da 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomin da ya bar baya da ƙura. Kuma kafin mu zurfi, mu soma da kalaman matashi Muzammil Ibrahim Lulu, lakabin yaron gwamna, da ke cewa su dai laya ta yi kyan rufi a ƙaramar hukumar Gwale.
Abin da aka yi a jihar Kano 44 local government, an tsaye ciyamomi da kansiloli da bayis bayis masu nagarta wanda al'ummar jihar Kano suke so, domin duk jihar Kano jam'iyyar NNPP ita ake so. Kwai guda 44 a jihar Kano ya fara fitowa, ya fara yaɗo a kyankyashe guda 44 a jihar Kano. Ina tabbatar mana cewa talakan jihar Kano cewa suke Allah ya kai mu ranar da za su zuba ƙuri'a su zaɓi 'yan takarar jam'iyyar NNPP wanda mai girma Shehi Radiyallahu Hannu, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar ya adalci, ya tabbatar da tsari na gaskiya, ya fidda jajirtaccen mutane wanda suka kamata, wanda suka cancanta, wanda suka wa jam'iyya hidima, wanda a siyasance in ka ɗauko su wasu iyayensu ne suka yi hidima sun mutu an ebo 'ya'yansu. Yau ka duba ƙaramar hukumar Gwale yadda aka ɗauko wannan bawan Allah ɗan baiwa, tsohon kantoma na ƙaramar hukumar Gwale, Abubakar Majo, wanda yake lakami da ɗan baiwa. Yau ina gaya maku da Mojo lokacin da yake kantoma a ƙaramar hukumar Gwale haka yake yankeshewa, yake fito da mutum 1000, ya saurari mutum 1000 a ofis, ya saurari mutum 1000 a gida, a hanya mutum 1000. Yau duk jihar Kano babu ciyaman golden ciyaman da ya yi kantoma a wata 6 ya wadatar da al'umma ƙaramar hukumar Gwale.
To amma da yake wai an ce ruwan da ya dake ka shine ruwa a gabar da matashi Muzammil Ibrahim Lulun ke waɗancan kalaman san barka a ƙaramar hukumar Gwalen, da alama dai har yanzu da sauran tsalle, musamman ma dai idan aka bi sauran kalaman matashi Mahfuz Yahuza, ɗan takarar kansilan mazaɓar Sani Mai Nage, da ke nuna tutsu kan cire sunansa a jerin 'yan takara a jam'iyyar NNPP, har ma yake cewa za su gauraya a A gaban kuliya.
Sakamakon abin da wasu mahukunta suka yi mana wanda bamu ji daɗi ba, mun haƙurƙurtar da su ne ba don komai ba saboda mu bi matakai na shari'a. A yanzu haka ɗaukan mataki yayi nisa, wanda insha Allahu muna mai kwantar musu da hankali, kujeran mu za ta dawo gare mu ba don komai ba saboda an bi wasu abubuwa ne na son zuciya da son rai wanda aka yi mana, kuma duniya ta sani. Kuma insha Allah muna nan muna bibiya har sai mun yi nasara da ikon Allah. Za mu takara. Muna yaba wa shugabanmu, jagoranmu na Sani Mai Nage, Honorable Tasu Ibrahim, irin gudunmawar da ya bamu. Suka binciki takardar sunan mu suka yaga, kuma wallahi ba za mu bari ba sai mun ɗauki mataki insha Allah, kuma muna da nasara. Yanzu muna kwantar da hankalin magoya baya ne ba don komai saboda ba ma san a yi rigima a ce ta dalilin mu ne, amma mun bi mataki na shari'a. Muna saurara sakamako daga nan zuwa gobe. In ba su kira mu ba kuma, muna nan a shirye muke, za mu shiga kotu domin mu karɓi haƙƙin mu. Mu kujeran mu muke bi, in dai ba mu samu ba mun san ba a yi mana adalci ba. Da abin da kuma ya kasance ya zo ya biyo baya, kaga mu ba laifin mu bane kenan.
To amma da yake wai an ce kowa da irin kiwon da ya karɓe shi a siyasar, da matashi Mahfuz Yahuzan ke waɗancan kalaman hawa dokin na ƙinƙin amincewa da matakin jam'iyyar su ta NNPP, a cewar Honorable Khalifa Walbo lakabin Sarkin Karasu kan abin farin ciki ne yanzu a gunsu yadda jam'iyyar APC ta yi shelar za ta shiga domin a fafata da ita a zaɓen ƙananan hukumomi.
In gode wa shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano da kuma na Gwale da na mazaɓar Ɗorayi bisa faranta mana da shugabancin jam'iyyar APC ta yi kan cewar za ta shiga zaɓen ƙananan hukumomi babu gudu kuma babu ja da baya. Da wannan mu ma muke yi wa jam'iyya godiya, kuma mu ma muke yi wa jam'iyya alkawarin cewa da izinin Allah za mu fito za a yi zaɓe, kuma ba wai mun fito zaɓe ba ne muna tunanin wai ko za mu ci ko ba za mu ci ba, a mun fito ne mu ci zaɓe da izinin Allah. Sannan kuma da wannan nake yi wa mai gidanmu Honorable Shehi Hamidu Bako, dan takarar ciyaman na Gwale, muna miƙo gaisuwa. Sannan kuma ina ƙara gaishe da mai gidanmu, oganmu kuma jagoranmu, Honorable Murtala Bello Dorayi.
To me yake baka ƙarfin gwiwa cewar za ka ci wannan zaɓe?
Eh, muna da ƙarfin gwiwa saboda ai al'umma sun isa alƙalanci. Ga gwamnatin nan ai an kafa suna gani, kuma yanzu al'umma sun isa alƙalanci su gane cewar wace gwamnati ce ta taimaki mutane, wace ce ta hidimta wa al'umma. To iya wannan ma ya ishi mutane alƙalanci, kuma in samu ƙwarin gwiwa cewa za mu ci zaɓe.
Duka dai daga jam'iyyar APC da ɗan takarar kansila Honorable Khalifa Walbo ɗin ke waɗancan kalamai ne ma iya cewa tamkar wata sabuwar wutar rikicin siyasar na shirin kamawa karamar hukumar Gwale kan takaddamar wane ba wane ne ba cikin zaura wanda ke neman kujerar shugabancin karamar hukumar a jam'iyyar APC, la'akari da irin wacce ke fita daga bakin matashi Sani Lawan Jingau da ke wata sharar hanya mai kama da fyaɗar 'ya'yan kaɗanya.
A ƙaramar hukumar Gwale babu wani mutum da ake kira a filin taron nan wanda ya zo da dandazon al'umma, masoya, 'yan jam'iyya, 'yan ƙaramar hukuma, maza da mata, mota sharon sharon, kanta kanta, mutum da aka kira ƙauna ta sa kowanne a cikin su ya bazamo ya zo ya ga yadda za a tabbatar da Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabu. Babu yanda za a ce ka haɗa tawagarsa da ta wani. Mun ga a cikin 'yan takarkarin nan akwai wanda ya zo a ɗan sau, akwai wanda ya zo a bayan mashin, akwai wanda ya zo a mota ɗaya, akwai wanda ya zo zai kauma. Wai 'yan taka ne wannan? Ba 'yan takara ba ne ba, 'yan takarkari ne ko kuma almajiran ɗan takara. Ba ka muke tabbatarwa da shugabanni da masu ruwa da tsaki akan wannan sabuwar. Wallahi Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabu shine halattacce tataccen wanda yake shine a gaba, kuma shine halattaccen wanda karamar hukumar Gwale take buƙata. Duk wani abu da yake sabanin wannan ba abu ne da zai zamanto abin karbuwa ga al'ummar karamar hukumar Gwale ba, ba kuma abu ne wanda zai zamanto yadda a cikin ba. Muna faɗa, muna ƙara faɗa da kyakkyawan murya, mu muke da kayan yaƙin da zamu tunkari kowa. Mu muka tsaya muka taimaki al'umma tun kafin wannan lokacin ya zo. Ba ƙasa da awa 48 waɗansu mutane from nowhere za zo suna buƙatar cewa su 'yan takara bane ba, wannan 'yan takara ne.
Kuma irin waccan ƙurar siyasa da ta soma kaɗawa a tsakar gidan jam'iyyar APC karamar hukumar Gwalan matashi Sani Lawan Jingo ɗin, da alama yanzu ƙurar ta fara lafawa. Amma jam'iyyar NNPP Kwankwasiyar karamar hukumar Taronin matashi SA na kowa da ayo ya shigo da wannan sako mai kama da na mai da takobi cikin kube irin ta siyasa.
Dole in gode wa 'ya'yan jam'iyyar NPP na karamar hukumar Tarauni da Allah ya ba su dama suka nuna kishin ɗansu, jikansu, Honorable Ahmad Sai Kure a karamar hukumar Tarauni, musamman talakawan da ke karamar hukumar Tarauni, yadda suka nuna dadircewarsu, suka tsaya tsayin daka ba dare ba rana, suna ta'addo'i da yanke-yanke akan Allah ya tabbatarwa da Honorable Ahmad Sai Kure ya zama ɗan takarar karamar hukumar Tarauni. Kuma Allah ya yi ikonsa, Allah ya tabbatar da shi ne kuma zaɓaɓɓe zaɓe mai zuwa da izinin Allah. Duk abin da za a yi da kulle-kullen da kuke da makirce-makircen duk da kuke yi, yau gashi Allah ya mayar muku da aniyar ku. Yau gashi an yi walƙiya, komai ya fito mun gani. Saboda haka da izinin Allah dan ku Jikanku Honorable Ahmad Sai Kure ba zai ba wa al'umma karamar hukumar Tarauni kunya ba. Insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Dama mun gaya muku akwai waɗanda fa suke cewa a baya kar mu sake mu yi Ahmad Sai Kure domin mutum ne da ba shi da nagarta, sai yanzu za ku dawo kuna cewa ai dama ya fi kowa nagarta.
Su matashi SA na kowan yana faɗin hakan ne tamkar dai ana maganin ƙaba ne kai na daɗa kumbura da a cewar DG siyasar 'yanci Honorable Ahmad Tijjani Salisu Kiru da ke jan hankalin mahukunta a kwance rigiza domin sake sabon ɗauri game da abubuwan da suka hanga an yi kitso da kwarkwata wajen fidda 'yan takarar ƙananan hukumomi a jam'iyyar NNPP, musamman ma dai a ƙaramar hukumarsa ta Kiru.
Kira ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Kiru, musamman matasanmu na NNPP Kwankwasiya da suke ganin bai komo bisa wa'annan abubuwa da suka faru a fitar da 'yan takarkarin ƙananan hukumomi, suke ganin mun ce a gyara kurakuran da muka gani sun faru a gaban jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suke ganin bai mu. Mu ba za mu zama 'yan siyasa matsorata, muna ji muna kallo mu nannaɗe hannunmu mu koma gefe ana mana mulkin kama karya ko kuma mulkin son zuciya, wanda shi muka kora a gwamnatin jam'iyyar APC ta baya, muka yaƙe shi tsawon shekara 8 tun muna cikin jam'iyyar a tare har muka raba layi da su a RAPC. Amma wasu yara suna ganin abin da muka zo muna yi don ci gaban karamar hukuma da al'umma suke ganin ba daidai muke ba, wanda a baya da su muka yaƙi wannan rashin adalcin da mulkin kama karya. Yau gashi mu da muke kallon mu masu gaskiya, masu aƙida, kuma mun zo a shewa wa'annan mutanen ma a cikin mu suke, domin abin da muke yi a yanzu a karamar hukuma ta Kiru, inda aka ajiye dan takarar da ma ba shi da sahihin takardun makaranta. Dan takarar nan fa shine chairman CRC, an kama shi da badakala iri-iri a wannan dama da ya samu, musamman a wannan mulkin da aka naɗa kantomomin mu. Badakalan nan mun je da ita gaban jagoran mu, mun karanta masa da yawun kafatanin yan takarkarin nan cewar dan takarar nan da jagorori suka kunso suka kawo yana da matsala kaza, yana da matsala kaza. Madugu ya ce za a kalli wannan matsalar, za a gyara. Karshe ba a gyara ba, ba a gayyace mu ba, ba a yi sulhu ba, ba a yi consensus ba, mun ga an fito mana da shi dan takara.
Sai dai babu mamaki jin irin wancan zargin kashin dankalin da ake yi wa mabiya imanin siyasar Kwankwasiyya da Honorable Ahmad Tijjani Salisu Kirin ke wancan korafi ne suka baiwa matashi Ibrahim Kumriya damar fitowa domin shaidawa duniya matsayarsa tare da 'yan tawagarsa ƙarƙashin Uwaisu Ala Kumriya sun yadda ƙwallon mangoro domin hutawa da kuda, bayan da yake shaidawa duniya daga wannan rana ya ɗan ƙofar da shahadar tafiyarsa ta jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Ƙoƙarin da muka da hidimta da muka yi a tsari na Kwankwasiya, aka hofantar da mu, ba a taimake mu ba, ba a taimake yin mu ba, kuma hasali aka zo aka rushe mana wannan masarautu tamu. To daga yau da ni da mutanen mu na Kwankwasiya na karamar hukumar Bunkure mun ajiye, mun karɓi shahadar APC ƙarƙashin jagorancin Alhaji Uwais Ala Kumriya. Irin hidimar da kake Barau Jibril Maliya, kayi zo ka gina masallaci, kayi burtsatse, ka taimaki al'umma. Irin hidimar da kake yi a wannan tsari muka ga cewa baka da gwamnati, amma kafin masu gwamnatin taimaka al'umma. To tun da ladan siyasa a duniya yake, ku wanda zai wahala a duniya kake biya, mu ba wahala muka yi baka ba, Kwankwasiya muka wahala. To mun ajiye tafiya Kwankwasiya, mun bi Alhaji Uwais Ala kuma domin ka taimake mu, ka taimaki mutanen mu, mun gani ka cire batun siyasa, kowa naka ne. Mai girma Barau Jibril, a ƙara kulawa da Alhaji Uwais Ala Kumriya, hidimar da yake yi. Irin su Uwais Ala Kumriya idan ka riƙe su, insha Allah za ka samu nasara a cikin tsarin ka, domin Alhaji Uwais Ala Kumriya ya yadda ya samu ₦1,000 ya ɗauki ₦700 ya baku. Amma mun zo mun yi wahala, an kafa gwamnatin Kwankwasiya, an hukuntar da mu, ba ɗauke mu da kima da mutunci ba, hasali masarautar da ake kawo mana ci gaba a rushe mana. To mun haƙura da wannan tsari na Kwankwasiya. Mai girma Barau, mun biyo Alhaji Uwais Ala Kumriya sakamakon mun san shi zai taimake mu.
Matashi Ibrahim Kumriya ɗin yana waɗancan kalamai ne dama wai sai bango ya tsage kadangare ke samun ƙofar shiga, a cewar matashi baban nan kira Alkantara da ya shigo da saƙon jaje ga Kwankwasawa, musamman akan abin da yake ganin a siyasa duk sanda aka ce an sauɗe ka'ida to la shakka sai an rasa fa'ida a tsarin tafiyar gwamnatin Kano.
Dudan APC jihar Kano kaga yanzu dole ya daɗa godewa Allah. Abubuwan da yanzu ake ciki shi yake daɗa fito da gaskiyar Abdullahi Umar Ganduje da ya ƙiye wannan mutumin biyayya a jihar Kano. Yanzu gashi nan wannan da yake ma biyayya, gashi nan irin bahallatsar da ake yi a jihar Kano. Yanzu fa a jihar nan ne fa ake ɗiba kuɗi fa gwamna bai sani ba. Yanzu fa a jihar Kano nan ne fa Tinubu ya ba da shinkafa a zo a rabawa talakawan jihar Kano. Wani ya je ya ɓoye ta a gida, aka zo aka turo 'yan baki da kunu suke gaya wa mutane wai ta Islamiyya ce. To shikenan, Islamiyya ɗaya muke da ita a jihar Kano. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Abdullahi Tanka Galadanci, ka daɗa godewa Allah, ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da kuda. Abdullahi Tanka, duk zarge-zargen da ake muku a baya kai da Zawa'i, ashe yanzu mutane sun gano kai baka da laifi a wancan cin kuɗin 'yan midiya da ake muku zargi kai da Zawa'i. Yanzu kai Allah ya wanke ka, ka fito Ka ajiye musu, kaga yanzu mai kadama ai dole ka shi ma albarka. Tun da ya ga ana irin wa'annan abubuwan a jihar Kano a NNPP, ya ajiye musu ƙwallon mangoron su ya tafi gurin Sanata Barau Jibrin Maliya. Yanzu da kaga mai kadama, kai ka san ya fi fari akan da, hankalinsa ya fi kwanciya saboda ya je ya haɗu da mutane masu amana.
Kuma da yake kalaman na matashi baban nan kira Alkantara ɗin kai tsaye suna da alaƙa da batu na layin 'yan martani a da'irar siyasa, da haka kuma sun kawo mu gabar da za mu ɗauki kalaman SSA Honorable Alhaji na Goda da a yau yake mamakin fitar waɗansu kalamai daga bakin Garba Kore Dawakin Kudu.
Na gode da duk zancen da Garba Kore zai yi, zai ce mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi abin da ya kamata, ya gina Kano, ya gina al'ummar jihar Kano, ya taimaki kuma mutane a jihar Kano. Kuma yake faɗa da bakinsa cewa amana, kishi, yarda, amincewa tana Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya. Amma ya ce duk wanda zai yi wani abu wanda ya danganci makirci ko cin amanar siyasa, to yana cikin jam'iyyarsa ta APC. Shine kai ma ka sana a jikin su Ganduja, ka zo kai wa Gidada abin da kai masa.
Wai na Goda, babu dama a faɗa muku gaskiya?
Wace gaskiya yake da ita? Da tanka ya fita, Kore ya ce ya kyauta, da ya dawo ya ce ya kyauta. To kaga irin wannan abin da irin su Kore suke faɗa abu ne na bakin ciki, na takaici, wanda an kasa gane ma shi Garba Kore a ina yake. Kuma kai ta bige-bigen waya kana buga wa jami'an gwamnati waya su taimake ka. Ai ba su za ka rinka buga ba, mu za ka buga. In taimako ne za a taimake ka. Kuma ina so in gaya wa Barau a Fabio, shugaban majalisar dattawa na tarayyar Najeriya, ai an samu palliative wanda aka ce wa'anda suke kula da lafiyar ka da wa'anda suke maka hidima a cikin gida a ba su wannan palliative din. Na tabbatar da cewa a Fabio ya ba da nasa, kuma na tabbatar da cewa Tajuddin Abbas shi ma ya ba da nasa. Barau, kai da aka ba da palliative din, wa da wa ka bawa a wa'anda suke kula da lafiyar ka da wa'anda suke tare ma gida? Gurgu mai fulo, abubuwan da kake yi ka ce wai ku mutane ne masu amana. Yanzu ina amana ga mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau da ya shiga jam'iyyar PDP? Aminu Wali bai taba fita ba, amma yake wa Aminu Wali gashin ungulun mahaukaci. Yanzu ka duba ka ga zaluncin da kuka haɗu kuka yi baban mu ambasada Aminu Wali, har ka zo kana cewa wai Ogan Boye kaza da kaza. Ogan Boye dai dan kishin ƙasa ne, kuma ka san billahi azimu ka ci gaba da magana akan Ogan Boye zai iya sawa yaransa su yi maka alola ko su kama ma ruwa.
SSA Honorable Alhaji na Goda ɗin yana faɗin hakan, wato dai tamkar baya ba zani kenan da a cewar tsohon ɗan takarar majalisar tarayyar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, Honorable Aliyu Umar Ibrahim Mai Shinkafa, da ke ganin sun gano bakin zaren inda gizo ke sakar irin waɗancan kalaman da Kwankwasawan ke yi da nufin sanya wa gwamnatin Kano rigar kariya, tamkar sun bar jaki ne kawai suna dukan taiki.
Kira na zo da shi ga dattijan arziki, dattijan jihar Kano Garba Kore, ya ƙoƙari ya samu haɗin kan sanatocin nan guda biyu, Barau Jibrin Maliya da Kawu Sumaila, a yi ƙoƙari a takardun Rabi'u Musa Kwankwaso, a samu Babu Ganduje shi gaba, a samu mai aiki, saboda rashin aikin Kwankwaso a jihar Kano ƙalubale ne mai matuƙar gaske, ko man ce ga tashin hankali ne ga al'ummar jihar Kano. Saboda dai Abba shi rantsuwa da Qur'ani zai yi aiki a jihar Kano, zai kula da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. To don haka a bar Abba ya yi aiki da talent ɗin shi da basirar da Allah ya ba sa, da kowa yadda Abba mutum kirki ne, Abba mai basira ne, Abba ya san abin da ya kamata. A bar Abba ya gudanar da aiki yadda ya kamata, ina tunanin zai fi alheri. Shi ne wannan kira da kausassan murya ga Garba Kore ya yi ƙoƙari ya haɗa kan wannan sojoji guda biyu masu albarka, a samu mai aiki. Idan aka samu mai aiki, zai bar jihar Kano ta zauna lafiya.
Tsohon ɗan takarar majalisar tarayyar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, Honorable Aliyu Umar Ibrahim Mai Shinkafa kenan. Da haka a madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi Salisu da kuma Alkasun Bala Makurari, da karya ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Rediyo Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abdulhadi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.